Ke faruwa?
Abin da ya sa na tara ku, wata muhimmiyar magana ce za mu yi da ku. A kuna ji ko?
Muna jin ka.
Wato kun dai sani cewa a cikin ku kaf wanda yake kwana a gidan nan ba haya yake biya ba. Kun san gidanmu gidan harkoki ne, gidan nishaɗi ne. To abin da yasa kun san dai a cikin ku kaf ba wanda yake biyan haya.
Gaskiya ne wannan.
Madalla.
Tabbas.
Ban kuma tara ku dan in ce ku biya ba. To yanzu a gidan nan na shigo da sabon salo. Za mu buɗe gala a nan gidan.
Ya yi kyau wallahi.
Yau
Haka yayi.
Ni ne dar.
za mu jawo manya-manyan jarumai na Hausa. Kaga Adam A. Zango zai zo, Ali Nuhu zai zo, Hamisu Breaker zai zo. A mata kuma Jamila na Gudu za ta zo, Hadiza Gabon za ta zo, Hawa Waraka ita ma za ta zo, Umma Shehu ita ma za ta
Ni ma zan kawo gudunmuwan Hassan Shuwa, darakta na 'yan gala a
Allah wannan.
zo.
sabon gari.
Na gode, na gode.
Kan kana ja wallahi. Ba kamar da
Mai gida.
Duk za su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Hamisu Breaker. A mata kuma Hadiza Gabon, Jamila na Gudu, Umma Shehu, Hawa Waraka. Duk ire-iren su za mu zaɓo su mu kawo su nan. Saboda haka ku maza kuma na yawa za mu ware ɓangaren shaye-shaye. A'a, shisha kake sha, sigari kake sha, kodin kake sha, wuyi-wuyi ce, wuyi-wuyi ce.
Koken.
Duk dai abin da ka na hargitsa ƙwaƙwalwa za mu buɗe wannan ɓangare.
Yawa.
Koken,
Shaye kai wallahi kai wai ka ce kai shaye shaye kai ka zo ka mutane hauka.
Me za mu yi da wani koken? Ka ga liris ko?
Koken ɗin Dilan koken ne
Murtala rabu da shi da Allah.
Ɓangaren
kaga kawai sai in kawo shi.
koken, a mu ba iska ba ne, kada ka kawo mana koken nan gidan.
Babmalu.
Ka ji mahaukaci.
An
Musiba za ka ja mana?
Ha?
Da ka gama haɗa ɗanka, da ka zo ka ci za ka mana hirme.
Dan iska ne wanda muna police station? Malam.
To ku maza duk wanda ya san abokin sa ɗan hannu ne irin wannan, to sai ya shigo da shi nan gidan. Ku kuma mata, kun ji na gaya muku za a shigo da mata nan gidan. Saboda kuma idan kuna da ƙawaye mata sai ku gaito su.
Ya ne wai ya ne?
Ƙawaye mata.
Yawa sai ki yi wa Raliya magana, na san kawai ki ce.
Kai.
Za ta ba da gudunmuwa, ta iya mame.
Baba, za mu iya shigo da 'yan matanmu kenan.
Ƙwarai kuwa, musamman.
Ya yi daidai kenan.
A gala me gala ai haɗa haɗa ne.
A'a.
Haɗa ne gaba ɗaya.
Rai ciki zai.
Bugu da ƙari kuma.
Ya baba.
Kun ga wannan? Ai mata ta ce ku?
A ta ji baka kenan.
To ita ce uwar ɗakin ku daga yau. Yau.
A'a.
Allah ja zamanin uwar ɗaki.
Ya ƙara lafiya.
Allah ka sauke mai gida. Allah ka sauke su zan uwar ɗakin su.
Allah ja zamanin uwar ɗaki.
Allah ka sauke. Wallahi mai gida ba ka ƙaunata. Ba ka ƙaunata.
Eh.
In kana ƙaunata ba ka danganta ni da wa'annan kasance uwar ɗakin su. Zan uwar ɗakin kan mi zan uwar ɗakin su.
Yan iska ne mu zai ce ba na ƙaunarki.
To Allah ka shirye ku, amma kuma ai sai dai a hankali.
Yan iska ne mu wai.
For which reason? For which reason?
Allah ka shirye ku. Sai ka mutane ba abin da ba ku yi. Ba na kirki ka ce ne zan uwar ɗakin su.
Me muke yi? Me muke yi? Yan iska ne, yan iska ne mu?
Kuma to ai ina ma adda Allah ka shirye ku, amma ba za ka ce zan uwar ɗakin su.
Yan iska ne mu? Okay, yan iska ce da kika ke mu kenan?
Ai ba iska ba, ai iska ɗauke ku.
To ke ce iska, mu ba yan iska ba ne.
Amma bai za ka ce zan uwar ɗakin
Ke ce iska, mu ba yan iska ba ne.
Mu ba yan iska ba ne ba.
su. Ba iska ba ce ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ka shirye ku kuma.
Muna neman arzikin ma a wannan?
Abin da kuke Allah ka shirye ku.
Tayi jiki, tayi jiki.
Allah ka shirye ku,
Ko ba ƴan iska bane.
Tayi jiki dai.
amma ka ce ni uwar ɗakin su.
Tayi jiki dai.
Allah ka shirye ku mai gida.
Ke shaye-shayen ne
Tashi je jiki dai kawai.
Allah ka shirye ku.
iskanci.
Tashi dai jiki. Yan iska.
Ka ji ta fa.
Baba, albarkacin ka ta ci fa wannan, Allah da sai mun kaddaman mata.
Tashi dai jiki. Ƙyale ƙyale a a a ƙyale ta, ƙyale ta,
Allah
Dole bakwai ɗi na hajiya.
a a a a ƙyale ta.
albarkacin hannunka ta biyo fa.
Dole bakwai na hajiya.
Da na cire mata ɗan lemu wallahi.
Ya a a a a.
Wai baba Jack ba daga sama ta waɗo ba wannan.
Ana magana Hassan Shuwa za su zo. Hassan Shuwa za su zo. Darakta Kwadu za su zo.